To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice taku gida gida, gani kuma yau Allah ya ƙara kawo ni. Yau fa ba mai zagaye ba saboda yau mota ta mana tsiya. Mun hau mota fa ta ce ita bata san zancen ba. To amma ba komai, dama an ce yau da gobe sai Allah. Tunda dai mun hau motar safe ta yanzu ce da za mu shiga kaddara, ko ba haka ba, za mu shiga kai labari, tunda daman tun a baya mun shiga kaddara, yanzu kuma labari za mu dora. To tunda mun hau motar safe a tare da bazawaran mu mai lefe. To ai ke wannan yanzu kuma kayan kwalliya ke haɗa mun, kun ji fa. Yau wannan turmin atamfa a kini kin san me ake banki burge ni, doguwar riga zaki ban, kin san na son doguwar riga. A to sai ku nemo dogayen riguna.
To ba matsala, kar ki damu, za a
Ta karo na tara. Yau ke ba kina riƙe da kai, ai kai ban mu sha dan mu tafaye. Cas. To masu sauraro, ni da ƙawatawa yau kamar yadda aka sani a shirin da ya gabata mun tsaya inda muka ji ango sun fito, suna fitowa suka yi kicibis da wannan mutumin da yake dan haya gidan, har yake magana cewa a'a ba a amarya ce ba a zo an gaisa ba, an yi dace, har muka ji yana yaba ki cewa a ina ka samo wannan. To kin ga akwai haɗari a harkar nan. To wai me ci gaba da faruwa? Yawwa ƙawalliya.
Shi ke yana faɗa ka an da Asma'u kawai sai ya fi wani ya ce kakki mai magana, taho mu tafi. Sai na zo nan ga miki, sai na rako shi, daman fita zai, sai ya tafi.
Rakiya ƙauna.
Eh, rakiya ƙauna ce aka yi an da Asma'u fulawa.
Aka yi rakajin.
Aka yi kan ya tafi, kafa ki mai magana, na dai gaya miki ki shige ɗaki ki rufo. Sai na ce masa to shikenan. Muna na taho na ƙyale shi ya tafi. Ina dawa, a'a amarya ina wuni? Sai na ce masa lafiya. An yi ni lafiya kawai, sai ne banza ne tafiya ta na shige. Yaushe aka zo garin kaza da kaza, yana daidai zantuka shi, sai na mai banza na tafi. In gaya miki ya tafi, sai dare sai ya dawo. Sai yake cewa ya miki magana? Sai na ce kawai dai kai samu kai da shi. Sai ce to gaskiya ni mutumin ya fara ban tsoro tun da ya fara ya baki yana kaza da kaza, to gaskiya zan mai magana ko ya tashi ko ya da da matar shi.
Ya fi sauƙi.
Eh, ya ce gaskiya zan mai magana. Sai na ce to dai da ya fi. Sai ya same shi, in gaya miki Anta Asma'u, sai ya mai magana, sai ya ce to ai yanzu uwar gidan gaskiya bata shirya dawa ba, amma amaryar dai za ta ringa zuwa. To ni ban ma taɓa ganin wai amarya ta zo ta yi aiki da kayan uwar gida har su kwana a ɗakin uwar gidan nan ba sai a wannan kara.
Ki ji jagwargwaro.
Eh, amarya ta baro gidanta, in gaya miki Anta Asma'u, ta zo nan gidan uwar gida ta gama mai girki da kayan uwar gida ta yi komai. In ma zafi ake, katifa uwar gidan za a fito a kwanta a kanta, in gaya miki a mai da
Wai kina nufin ki ce gidan uwar gida ne aka samu matsala?
Eh, gidan uwar gida ne aka samu matsala, ita tafi gida.
Ta tafi gida. To ita kuma amarya gidanta daban.
Ita kuma amarya gidanta daban.
To sai ake gayyato amarya gidan uwar gida.
Eh, take zuwa haka.
Da kayan uwar gida ake ake ta harkoki.
Ake komai, in gaya miki. Eh, komai. Har in ta yi wanka ma sai ta ɗauko ta saka kayan uwar gida.
Kayan sa ta?
Kayan sawarta.
Inna
In ta yi wanka sai ta ɗauko ta sa, in gaya miki. To shi kuma tun daga wannan sai ya kafan ƙahon zuƙa, in dai zan fito sai ya min magana an ta ga kallo.
Shi wancan
Eh, ya ringa kallo na an ta asama. Ƙarshe fa robar ruwan shi da take ƙofar ɗakin shi sai ya ɗauke ta ya mai da ita can gaban ɗaki na.
Dan ya riƙa gani.
Eh, dan ya rinka gano ni, in gaya miki Anta Asma'u. In na fito sai ya min magana sai in mai banza. In na fito sai ya min magana sai in mai banza. To ranar yana dawowa sai na gama abinci. Ina gama abinci, to shi ma lokacin ya zo gida. Matar tashi bata ne, ita amaryar bata zo ba. Sai yake cewa wani dan Allah in an maka girki ka dan zubo min, yunwa nake ji. Sai yake cewa to shikenan bari a zubo maka. Sai aka zubo mai aka kama dama lokacin shi da abokinsa ne ma suka zauna suna ci, shi ma kuma ya zauna a ɗaki muka gama ci. Sai ya zo. Wani yana ta kwalla mai kira, sai ya fito. Dan Allah gashi inda abincin nan a ƙaro.
A'a. To.
Wallahi ta Asma'u kawai sai ya karɓa ya ce babu, ya ƙare. An gaya miki sai ya karɓa. Yana shigowa na garan sha ɓaci, na ce me ya faru? Sai ce kin ji kin ji kin ji. Sai na ce to ni dai gaskiya ni ma kaina mutumin na hankali na bai kwanta da shi ba. Sai na ce saboda in baka nan kaji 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 abin da yake gaggaya mu. Sai ce to gaskiya zai tashi ya bar gidan nan. Zan samu mama ne mata magana. To shi kuma na fuskanci shi akwai shiririta. Kin ga dai a gurin zai ce za a yi kaza.
Shauni, eh.
To in dai aka in Allah da aka gama wani to an riga da ya wuce.
Aka bar gurin kuma sai an ƙara yin wani abin tukuna.
Eh, An riga da ya wuce, in gaya miki. To fa daga wannan Anta Asma'u yan in dai ya zo gidan nan bayyana wance wance dan Allah san min abinci in kin gama.
A'a.
Sai na ce mishi ban dafa ba. Ice dan Allah dan Annabi ki ban, sai in ce mishi ban dafa ba. Wallahi ta kai ta ka Anta Asma'u, in amaryar tana gidan, in na dafa abinci ba zai ci na amaryar ba, sai ya ce lallai ni zan zubo mai. Sai na zubo mishi abinci na. To har mu ta kai ta ka amaryar ma tana jin haushi na. Sai na same shi na gaya mai. To daman shi ya ce min in dai na gama girkin in ɗiba in ba matar tashi. In dai na gama, tun da shi ya gaya mace in dai kika gama ki, lokacin ma mahaifiyar shi ta zo shi mutumin. To in dai na gama abincin na ɗiba na ba mahaifiyar tashi, sai ya ɗauke ya cinye. Sai dai in amaryar shi ta girka sai ta bashi. To ana haka Anta Asma'u, wata rana ina kwance baya nan. Kawai ina kwance sai na ga ana ɗago min labule da daddare.
To.
Kawai ana ɗagon labule sai na tsorata. Ina tashi in na fita sai in ga ba kowa. Ni kin ga ban san ya shigo ba a lokacin shi, tunda ni dai lokacin da na kwanta baya nan. Kuma daman ƙofar gidan gate ne, to ya balle. Ashe shi ya shigo. Ina kwance sai in ga an buɗe an leƙo. Ina haska sai to ni dai a daren nan ban yi bacci ba Anta Asma'u, sama sama ne baccin nan. Ashe shi ne bawan Allah ne. Washe gari dare ta in gaya miki, tunda in ya tafi sai ya kwana 3 4 bai dawo ba shi mai gidan na. Wallahi Anta Asma'u, kawai ina kwance sai na ji mutum a baya na.
Eh.
Na rantse miki da Allah, kawai na tashi na kwalla ihu in gaya miki, na fito a guje, na tsaya gabana yana ta faɗuwa, jikina yana ta karkarwa. Zan tsaya in ga mutum ya fito a ɗaki, bai fito.
Bai fito ba?
Eh, ina tsaye in ga mutum ya fito a ɗaki.
Ki ga sisi.
Eh, bai fito ba in gaya miki, ina tsaye in gaya miki. Can sai na ga ya fito, yana fitowa. Wai amarya, dan Allah dan Annabi, tun ranar da na ganki kaza da kaza kaza da kaza. Na ce na rantsi da Allah zan ɗora hannu akan kwalla maka ihu, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki taimaka min dai, ni dai ko lokaci ɗaya. Na ce Allah ya tsare ni da wannan abin, Allah ya kare ni. Anta Asma'u, kawai sai na kama kuka. Na ce a rayuwata wannan wace iriyar masifa ce. Na ce dan masifa, na ce in kai aka yi ko aka mata kaza ka ji daɗi.
Ita amarya bata leƙo?
Ba ta nan, bata zo ba lokacin, ba ta. Ita ma in ta kwana ɗaya biyu in ta zo, a na ukun ba ta zuwa, ta gaji da zuwa. To kin gani ban ma san ya shigo gidan
To shi me yasa ba zai tafi gidan amaryar ba? Ya je ya tare a can.
To shine To ai tun da ya kyalla ido ya ga ina gidan nan, shikenan ya tare a wannan gidan. Shi kuma an zo na an na mai magana in ce kaji kaji fa ga matsalar da take faruwa.
Shi kuma da buhun shiririta.
Eh, buhun shiririta. Sai ya ce ai za a yi magana in Allah da to in Allah ya da anan an ban magana. Anta Asma'u, na ringa kuka, na ce ka san Allah sai na gaya masa. Sai ce to ni ku in dai kika gaya masa wallahi sai na rufe bakin shi. Sai da kuma shi ma malami ne. Ya ce abin da nake nema Allah kika gaya mai sai na samu a gunki.
Ya ce?
Eh, yake gaya min, ya ce baki san ni ba ko baki san ni waye ba ko? Ya ce to in dai kika gaya masa wallahi sai na samu abin da nake nema, kuma sai na miki abin da baki taba tunani ba.
Yaya za mu yi?
Sai na ce mishi to ni dai yanzu abin da kake nema ba za ka taba samu ba, amma ka yi haƙuri, ni dai kakka mun mugun abu. Sai ya ce to kakki gaya masa. Na ce i ba zan gaya mai ba, amma ni dai kakka mun mugun abu. Sai ya ce to shikenan ya wuce. Ya fito in gaya miki simi simi daga ɗakin nan, ko kunya an ta Asma'u, ba kunya ba tsoron Allah.
Ko kunya? Ba tsoron Allah?
Na shiga ɗaki, ni dai ban yi bacci ba, ina zaune.
To ke ɗakin ba mukulli na rufewa?
Yanda ga na dare ba mukulli, abin mukullin ya cire, ba ku ba ta ciki kuma inda zaki sa sakata. Na rantse miki da Allah ba ku ba ta ciki. Nan dai ina zaune yanda na ga dare an ta Asma'u haka na ga rana. To da ya dawo sai ya ga ido na ya ja, sai yake cewa me yake faruwa? Sai na ce mishi kawai dai ba ni da lafiya. Sai ce anya ba za ki gayan ba? Shi ma to jikin shi ne ba shi, me ya faru ni ya ban sani ba. Ba za ki gayan ba akwai wani abu da ya faru? Sai na ce mai babu. Sai ce ko wannan mutumin ne? Wallahi haka ya ce min. Sai na ce a'a, me ka gani? Sai ce gaskiya shi dai mutumin nan ya ishe shi, yanzu bari ya tashi tafi wurin mama ai magana. Kin san da ya tashi kawai sai ya tafi ya shi. Yana tashi in gaya miki sai ya tafi harkar shi.
Bai je can
Bai je ban gaya miki ya ma manta da wannan maganar. Bai je can ba. To kwana ɗaya kwana biyu, ranar da ya tafiya kuma kaman ya san ya tafiya, in da ya tafiya sai kin gan shi ya zo an ta Asma. Kawai ina zaune ƙarfe 8:30 na dare, ina zaune na gama sallah kan na cin abinci, sai gashi. Salamu alaikum, ban amsa mishi ba. A'a wance an yi ni lafiya? Na dai mai banza ban mai magana ba. Sai ya shiga ɗaki ya fito, sai ya nemi guri ya zauna. Sai na tashi na tafi ɗaki. Sai yake ce min wane ya dawo? Sai na ce mishi a'a bai dawo ba. Ina ya je? Sai na ce ni ma ban sani ba. To ka kira shi a waya mana ka ji inda wai yau zai dawo yake tambaya ta fa. Sai na ce mishi yau zai dawo ma yana hanya. Sai ce to bari in tashi in tafi. In gaya miki sai ya tashi ya tafi. To washe gari kawai sai na je na samu maman namu, sai nake gaya mata, na ce ni fa kin ji kin ji kin ga ba sakatar ɗaki, babu abin da zaki samu kulli, gashi ita ƙofar gidan ma ta lalace, ko fita ne in gaya miki sai an shigo an min sata a gidan nan.
Dole ba?
Eh, sai nake gaya mata na ce ni fa kin ji kin ji kin ji ga irin matsalar da na fuskanta da nake fuskanta. Sai ta ce to gaskiya za a tashe shi ko kuma wai ni in tashi daga gidan a kama min haya. Na ce kai ba zan iya ba, su haye su mutum shida mutum bakwai, gaban ɗaki guda ɗaya, in kika shiga.
Ga sai ki yi amai. Na ce kai, ni ba zan iya wannan jagwalgwalan ba, gara shi a tashe shi tunda gidan na mahaifiyarsa ne, shi mai gidan na. Na ce tunda gidan na mahaifiyarsa ne, gara a tashe shi ya kama wani. Sai ta ce to shikenan, za a same shi ai mai magana. To haka dai Anta Asma'u ba su same shi sun mai magana ba dai. Nan dai muna ta fama dai haka, a faɗa a tashi, kuma wannan bai daina bibiya ta ba fa. Ina kwance sai in ga an buɗe ƙofa an leƙo, ina kwance sai in ga an leƙo, Anta Asma'u. Ko kuma ina zaune dai haka, irin na ɗage labule, sai ya tsiri ɗiban ruwa, ko kuma ya kira mai ruwa, shi zai ringa juya, tunda daga inda robarsa take ana hango komai na cikin ɗaki na. Sai na saki labulen kuma sai ya daina. Ne dai ta fuskanta wannan ƙalubalen, Anta Asma'u. Ina nan dai, ina nan dai, ina nan. To sai ranar ya ji ya dawo, sai ya ce min an kira ki da baƙuwan nan ba. Sai na ce wa ya kira? Sai ya ce min wance ce, ƙanwar mijina kenan wanda muka rabu da shi. To matar ƙaninsa ashe ta kira. Ta kira wa to dama lokacin wayata tana gurin shi, ba ni da waya a lokacin. Sai ya karɓi ta, sai ce to ai ta kira, wai tana neman ki. Sai na ce me ya faru, ni kuma me zan mata? Sai zuciyata ta kana ce to ko ɗaya daga cikin 'ya'yan ne ya mutu, tunda dama ina ta mafarkin sa. Na ce to ko wance ce ta rasu, tunda ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. Sai ya ce Eh, ta rariyar da nake gaya miki da ya kwashe, ai kin san tana can garin nasu.
Ita ma ta rariya ce?
Sai nake Eh, ba ta da cikakkiyar, ba ta da, tana nan a tsomare, ba ta da cikakkiyar lafiya.
Ita ce bata da lafiya? To ya ai da aka yi ta a wancan ƙwararru. Allah ya sa.
Shine sai ya ce to shikenan, yanzu dai zan kira ta in ji menene. To a lokacin ya sa kati aka kira ta, shikenan wayar ta ba ta shiga. To sai washe gari ya ƙara fita, yana gun aiki, sai ta kira, sai ya ce ki yi haƙuri, in na koma zan haɗa ki da ita. To in ya da again, in aka kira Anta Asma'u wayar ba ta shiga. To muna nan dai haka muna rayuwar na, Anta Asma'u, da daɗi ba daɗi. To rana kawai ina kwance haka sai ne wani irin mafarki, shi wannan tsohon mijin na yana bina da wuƙa, yana bina. In na samu Allah ya taimake na, Anta Asma'u, sai in shige wani lungu, yayi ta nema na bai ganni ba, yayi ta ne, yayi ta nema na bai ganni ba, Anta Asma'u. Na ɗaya, na biyu, a karo na uku nan ga miki, Anta Asma'u, kawai ne mafarki yana biyo ni, sai Allah ya bashi sa'a, wai ko ne tuntube da wani abu ne, kawai sai ya caka min wukan nan a baya. Shikenan na maza na ina farka, sai na tashi kawai da ciwon kai. Sai na zauna, sai yake cewa me yake faruwa? Sai na ce mishi kaga wani irin mafarki ne. Sai na ce mishi kaga wani irin mafarki ne. Kuma aka kin ga na rage miki shi wannan bawan Allah dai in da miki baya. Kin ga sallah, yana wasa da sallah.
Waye?
Shi wannan wanda nake gaya miki, shi na wannan garin.
Wannan miji?
Misali, in lokacin sallah, in gaya miki, ba zai sallah ba. Misali sallah asuba zan tashe shi yayi, sai ya ce ai shi lokacin ta bi ba. Shi ba zai wai sai 8 yake. Kin san dire sai 8 yake. Nace gaskiya ba zai yiwu ba ka ringa wasa da sallah, ba zai yiwu. Kuma sannan yana irin saka irin ƙananan kaya haka. To ni kuma sai na nuna masa gaskiya ba na so. To anan dai gaskiya Allah ya taimake ni, Anta Asma'u, duk abin da na nuna mai baya.
Wani irin ƙananan kaya ki
Irin haka, me zan ce miki ne, irin matsatsu haka. Yanzu dai misali in kana irin aikin ƙananan kayan da Asma'u, Ai dole dai zaka dan ware manyan kaya dai kala ɗaya zuwa biyu haka dai ko uku, wanda zaka ringa sallan juma'a da su da.
gane.
To shi duk ba shi da wayannan. Sai irin wayannan.
Na ga irin matsewa dai kawai.
Yawwa, sai irin. To ni kuma kin ga gaskiya har ga Allah ban saba da wannan ba, tunda ni ko a gidan banga yayyana suna sa irin wannan kayan ba, bare kin ga wanda na aura daga baya. Sai na ce ka samu ka ɗinka ko irin jamfofi ne kala biyu zuwa uku ka ringa sa, ni ban saba da. To in dai ga na ɓata rai, duk abin da nake so yana yi. To sai ya samu ya ɗinka. Kin ga wannan sallar, tunda na aure shi sai ya daina wannan sallar ba a lokaci ba. Amma fa karatun Karatun sallar ne fa dai sai a hankali.
Kika saita shi.
Shi ma la shi ma muna yi.
Misi ai shi ma Ki koya mai karatu.
Muna yi, Anta Asma'u, dai a hankali a hankali. Wallahi mahaifiyar shi da ta zo ta kalle shi ta ringa Allah ya saka miki. An yi an yi ya daina saka kayan na, Anta Asma'u, ya An yi an yi.
Sai gashi ce mata suna iya gyara mazajensu.
An yi an yi, mahaifiyar shi ta yi ta yi ya daina sa kayan nan.
Kullum abin da muke faɗi, mata za ta gyara mijinta.
Amma ni lokaci dai wallahi da yanzu ya ɗiɗɗinka kayan nan, Anta, shi kanshi da ya sa ya ce kai amma na gode miki, kin ga yanda na zama mutum. Na ce to ko kai fa amma ka sa kai ga ka abu kaman abu Wanne na ce kai ga kuma ka zo ka sa irin kayan nan matsatsu, ba kyau za su maka ba.
Ɗaya ne ke.
To nan dai Anta Asma'u dai Allah ya ban galaba akan wannan bawan Allah dai. Kin ga wajen ibadar dai an gyara, wajen saka kayan nan da rashin sallan nan akan lokaci, wallahi duk alhamdulillah an gyara. To sai wannan matsala. To na zo na yi mafarkin na, Anta Asma'u, na tashi da ciwon kai, sai nake gaya mishi, sai ke cewa in Allah yadda abin ba zai bada matsala sosai ba, in Allah yadda za a miki magani. To fa tun daga sana, Anta Asma'u, na burkice. In na ganshi sai in ringa jin wani baƙin ciki a raina.
To.
In na ganshi sai in ringa jin kaman zan kashe shi, haka nake ji, Anta Asma'u. Gaba ɗaya na ji tsanarsa ta damun, na ji gaba ɗaya tsanarsa ta cika min zuciya.
Ba na son in buɗe ido in gan shi, Anta Asma'u. To abin tun yana dannewa, kin ga na saba haka, in abinci ne za a zubo, in ya ce ba zai ci ban ci, wallahi sai ka ci, sai in zauna in ringa bashi a baki ba kaman yaro, in bashi a baki.
Ana ta kulawa
Eh, Anta Asma'u, a kula wajen an yi sosai. In wanka ne ya ce ba zai ban ci, Allah in baka yi ba sai in ja ka in je in maka. Haka dai zan kai mai ruwa.
Wanka jin ma an yi.
Eh, an yi wanga haka zai fito, Allah ya saka miki da alheri, ai ni ban san haka ake ba, ni mata ta kaza ne bata taban kaza da kaza. Wallahi haka yake ga mi ce to ni ban taba sanin daɗin aure ba sai a kanki.
To ke kin ji daɗin auren ke ma?
Daman ana ba Ni shi dai ya samu, amma ni gaskiya na dai gaya miki ga ta wannan ɓangaren. To kuma kin san dai in babu shi gaba ɗaya dai abu a dagule yake, komai dai sai dai ka yi shi dai kawai a hankali.
Eh, can wancan department ɗin. Ayyo Allah, ke biki wannan ba biki London ba.
Wallahi ni dai Ban yi London ba, da na ga dai kawai dai yana so na kuma yana gudun ɓacin raina kawai shine nake danna wannan abubuwan Asma'u.
Allah sarki. Kin san biyayya tana share komai.
Eh, wallahi yana so na kuma yana baya son ya ga ɓacin raina ko abu na Babu.
Amma dai ba wani ƙwazo. Kai.
Ko abu ya ce ko abu na ce ina so, in ya ce ba zai ba, in dai ya ga na ɓata rai, to in Allah yadda zai mun zai ta ki yi haƙuri, ki yi haƙuri zan miki.
Allah
Yana so na sosai, Anta Asma. To lokaci ɗaya abincin nan yana zuwa, zubo min abincin, na zuba sai in dunguran mai. Yace me ya hakan, ba za ki zo ki ban ba? Na ce ba zan baka ba, baka da hannu ba za ka ci ba.
Wayyo Allah na, wulaƙanci dai ba.
Yace dan Allah Eh, nace dan Allah dan Annabi ki zo ki ban. Nace ka san Allah ba zan baka ba, in ba za ka ci ba ka bar shi. Sai ya ce to ba zan ci ba, irin ya gwada ni ne ya ga ko zan bashi, sai in mai banza, Anta Asma'u. Sai ya zo ya ɗauki abin sai ya ci. To abin sai ya fara damun shi haka, ya fara damun shi, sai ya je yake gaya mama, yake cewa kin ji kin ji. To sai ta kira ni take cewa ke yanzu dan Allah dan Annabi ba za ki rufa bawan Allah na asiri ba, ki ga da yanda aka yi auren, zagin mutane ba irin zagin da ba a mun ba a gidan nan, na bi na toshe kunne na, hacca aka yi na kira ki dan ya aure ki tunda yana da kuɗi, in ringa matsa kuɗi a gunshi. Tace ba irin cin mutuncin da ba an ba, na toshe kunne, kin ga ban gaya miki ba sai yanzu. To dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ko me yake miki? Sai na ce mata ni fa ba abin da yake mu, kawai ni ji na yi na tsane shi, ni ba abin da yake mu. To ranar in gaya miki, Anta Asma'u, ya dawo, yana dawo in gaya miki da daddare ne ma ya dawo, ina kwance ina bacci, yana shigowa ya sallama na mai banza, ina jin shi fa ya yi sallama na mai banza, kawai sai na ji yana tashi na, sai na ce wai me haka? Ya ce baki ji na da dan Allah ki tashi ki samu ruwan wanka. Na ce ka je ka sa da kanka. A lokacin ma ko dafa ruwan ban ma zuba a filas ba. Na ce ka je ka yi da kanka. Ya ce dan Allah dan Annabi tashi mai magana. Sai na tashi, wai me yake faruwa? Sai na ce dan Allah ka rabu da ni, ni kawai bana son ganin ka, na tsane ka, na yi waye ne waye. Kawai sai ya kama kuka.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Wayyo Allah.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zaki min, ki rufa min asiri, ki taimaka min dan Allah dan Annabi. Na ce ka san Allah ba na ƙauna in buɗe ido na in ganka.
Inna
Na ce kai bari ma ka ji. Sai na tashi, Anta Asma'u, na sako daga kan gado, shi ma ya sako. Na ce wallahi na tsane ka. Na ce ni kuma so nake kawai ka sake ni ka ban takarda. Kawai ba sai na ga mutum ya durƙushe akan gwiwoyinsa ba.
Yo Allah na.
Ya ɗago hannu bibbi, dan Allah dan Annabi in kina ƙaunar iyayenki ki rufa min asiri, kar ki tozarta ni.
Kar ki sake shi ba?
Eh.
Mata na roƙon sarki maza yanzu na roƙa.
To yanzu ce karki ki rufa min asiri, haka ya ringa faɗa.
Allah sarki rayuwa. A anta Asma'u ta darfa.
To wa
Kai kai.
Ki rufa min asiri dan Allah dan Annabi, ko me kike so zan baki, haka ya ce min. Ya ce ko me kike so, wallahi sai ya tashi ya je ya ɗauko mu kullum motar shi, sai ya miƙo min ya ce gashi na mallaka miki, in dai zaki zauna da ni wallahi na baki halak malak.
Mota.
Sai na ce ni bana so, bana son mota ka, kai din ma ba son ka nake ba, bare mota.
Bare kayanka.
Na ce na tsane ka wallahi bana ƙauna in buɗe ido ganka. Ya ringa kuka, Anta Asma'u, na ji ne kwanciya ta, na ƙyale shi ne mai banza. Can in ga miki kamar an ce in buɗe ido na, sai na ga ya ɗauko bargo, ya ɗebo kayan shi gaba ɗaya a cikin su ya saka a jaka, ya saka bargon nan. Sai ya ce wance wance, sai ya ce tashi. Sai na tashi, sai ke cewa zan tafi, amma ki san wannan tafiyar ba zan taɓa dawowa ba, mutuwa zan. Sai na ce kamar ya za ka mutu? Ya ce wallahi da ki ce ba za ki zauna da ni ba, gara in je mota ta taka ni.
Kai?
Gara in mutu, na rantse da Allah haka muka yi da shi.
Ya ce?
Eh, gara in mutu kawai in gaya miki. Sai kuma a lokacin sai na zuciya ta haka ta ɗan yi min wani yar haka, sai na kama kuka ni ma, shi kuka ni kuka, aka rasa wanda zai rarrashi wani a cikin mu. Can kuma in gaya miki sai ya dauriya ya ce ki yi haƙuri kin ji, dan Allah ki yi haƙuri. Sai ya kama ni sai ya zaunar da ni akan kujera, ina ta kuka. In gaya miki ce to ki yi haƙuri mana, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ni na san kina so na, ban san yanzu me yake faruwa ba. Sai ya ce masa In gaya miki washe gari sai ya je, yana zuwa aka mana istihara, sai aka ce ai gashi gashi abin da yake faruwa.
To shi ba zai je a yau addu'a ba.
In gaya miki sai ya dawo ya ce to gaskiya za a nema. To kuma shi kin san shaunin sa matsala wannan shiririta an da Asma'u.
Shiririta. Akwai mutane irin su wallahi.
Shiririta, tunda aka gaya mai wannan magana sai ya ce to gaskiya zai dawo. To tunda a nan sai ya manta magana ta Asma'u.
Ana nan dai fa wulakancin yau daban na gobe daban, in gaya miki. Haka dai Eh, bata canja ban gaya miki.
Bata canja ba.
Ranar ya dawo, to muka yi faɗa da shi, muka yi kace kace da shi, in gaya miki an ta Asma. Kuma wallahi ni inda zaki ce min me ya haɗa ni ban sani ba. Kawai yana shigowa na haushi da masifa da bala'i da zage zage, kawai sai ya fice ya bar min gida. Ai yana fita, an gaya miki, sai na haɗo kayana. Na ce tafiya zan yi in bar garin. Kuma ko biyar fa babu a hannuna, kuma gashi da nisa garin. Na fito, muna fitowa sai muka yi kici, sai yake cewa me ya faru? Sai na ce ba ka ki saki na ba, ni tafiya zan yi. Sai ce ki yi haƙuri zan sake ki. Sai hawaye yana ta kuka, ce ki yi haƙuri ki da ba dai saki kike so ba. Sai na ce masa eh. Sai ce to dawo zan baki. Eh, in gaya miki sai muka da, sai ce yanzu kin dafa abinci? Sai na ce masa eh na dafa. Sai ce to zubo min. Wallahi na zubo mai, Anta Asma'u, cokali ɗaya yayi ya ce ya ƙoshi, kuma bai ci, yayi zuru zuru gaba ɗaya, in gaya miki ya rame. Ya fita a hayyacinsa. Kuma wannan mummunan farkin ba ban daina shi ba. In dai zan kwanta sai na ga wannan bawan Allah ya biyo ni da wuƙan. In gaya miki to haka dai ana ta
Kuma ku ba ku yi addu'a ba, ita ina nan maman taku ba ta yi wani motsi ba kuma ke ba ki tashi tsakar dare ki
Eh, ba ni ba. Wallahi shi bai gaya mata ba. Kuma wallahi Anta Asma'u ina tashi ina addu'o'in nan, ina tashi ina yi. Shi bai gaya mata ba. Shi wai tunani in ya gaya mata to tun daga matsalar take faruwa ita ma ko za ta sa bakin dai a rabu ne ko menene. Shi dai kawai abin da za a raba ni da shi ne baya shi sa yake ƙunshi abinsa a ransa, ko abokansa ba su san da wannan magana ba.
Baya so, shi sa bai sha. To kin ga da tun da shi yana da shiriri da ya faɗa ma da sai ya addu'a Allah ya yi.
Eh, yana da shiriri ta, an gaya miki. Wallahi ranar yana zuwa, an gaya miki, na ce ka san Allah yau ko ka sake ni ko ni ko kai a gidan nan.
Kai?
Eh, haka na ce mishi.
Abin ya kai haka?
Eh, abin ya kai haka, an gaya miki an Eh, na ce ko ni ko kai.
Ya yi zafi lamarin.
Ya ce ki yi haƙuri. Na ce ka san Allah, kin ga dai a garin ban san ko ta ba, ban san ko ina ba, ma na ce ko ta zan je in kai, tunda ba za ka sake ni ba, kai ka zama maye waye da waye, cin mutunci ba irin wanda ban mai ba. Anta Asma'u, na fito, ina fitowa sai na tara a daidaita. Ina tara a daidaita, sai na ce ya kai ni gidan maman tamu. Yana kai ni, in gaya miki, sai na fito, ba ma bashi kuɗin ba, sai na ce ya tsaya in ɗauko kuɗin in bashi. Sai na shiga gidan, ina shiga sai ta gani take ce a'a ke kuma daga ina? Sai na ce mata daga gida, kawai dai ba ni 200, 300 kai in ba mai mashin. Sai ta ce in shiga ɗaki in ɗauko. Ina shiga na ɗauko, sai na zo na sallami mai mashin, sai na shigo. Ina shiga ɗaki na zauna na yi ta kuka, ni ban san me aka min ba. Kawai dai na zauna ina ta kuka, ina ta kuka, sai ta shigo, ba dai ta min magana ba. Sai da na ci kuka na na ƙoshi, sai take cewa ina wane? Sai na ce mata yana gida. Kika baro shi a gidan kika taho? Sai na ce mata eh. Sai take cewa ba ni waya ki in kira shi. Sai na ce waya ma ni na bata a gida. Sai ta ɗauki wayarta sai ta kirawo shi. Tana kiran sai yake cewa, sai take ce mishi wane kana ina? Sai ya ce ina gida. Sai ta ce to ka zo. Sai ce ba ni da lafiya ne. Sai ta ce ka samu ka zo, ai wance tana nan. Sai ya ce mata to shikenan gani nan. Wallahi Anta Asma'u yana zuwa da ya gani sai take cewa me yake faruwa? To da a nan fa sai duk ya mata bayani, ya mata bayani komai da komai, in gaya miki duk sai ya gaya mata. Sai take cewa to ke yanzu me kike so? Sai na ce ni mama gaskiya so nake kawai ya ban takarda. Ta ce to ke abin da kika ga ya fiye miki? Sai na ce mata ni mama gaskiya ni bana son kawai in buɗe ido in gan shi, na tsane shi, ba na son shi, ba na son in gan shi a kusa da ni. Sai take cewa to shikenan. Sai take ce masa to kai yanzu ka koma gida ka banni da ita ana za ta ɗan yi kwana 2. Sai ke cewa to shikenan. Sai ya tafi.
To, mu ma tafiya za mu dan zuciyarmu ba ta yi mana daɗi da wannan labari naki. To masu sauraro, a tara a shiri na gaba.